Siffa ta farko ita ce ƙarya. Ƙarya. A zo neman aurenki, ga gidanku, wai kina kyamar ki nuna gidan babanki, sai ki tafi gidan makwabta ki nuna, saboda su gidan akwai tiles, akwai interlock, akwai karena wan wan. Ƙarya. Akwai wacce ita yanzu wayar ta fa kyamar fito da ita take cikin jama'a. In aka kira ta so dubu sai ka ce algunguma te ta nuku-nuku, ita ta fi ƙarfin ta riƙe wannan wayar. Kun san saboda tsaba ƙarya yanzu akwai masu canza iyaye. Akwai wacce take kyamar ta nuna babanta, ta ce wannan babanta ne. Akwai wacce ta nuna mahaifiyarta, ta ce yar aikinsu ce, uwarta mahaifiya. Inna lillahi. Annabi Muhammad ya ce salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun khalis. Abu uku wanda duk ya kasance cikinsu ya zama tsantsar munafici. Wa in sama wa salla, komai yawan azuminki, komai sallarki. Wa hajji wa atamara, komai yawan aikin hajjinki, komai yawan umranki. Wa qala inni muslimun, azo magana ki ce ke musulma ce, amma idza hadasa, duk sanda zaki bada labari kin zama Zubaida yar wajen Zubairu na ƙofar Mazugal. In baki zubo ƙarya ba, baki da kwanciyar hankali. To farkon suratul munafiquna sai Allah yake magana da Annabi Muhammad: idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wurinka ya Rasulullah, kalu cewa suke nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida cewa kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Allah ya san cewa kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna, Allah da kansa ya bada shaidar munafikai maƙaryata ne. Allah ka raba mu da ƙarya. Annabi Muhammad yace iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, fa innal fujura yahdi ila an nar, fala yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ka shaidun ku da yawan ƙarya. Ƙarya na jan mutum zuwa ga fajirci, fajirci na jan mutum zuwa wuta. Mutum bai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya, har a fadar Allah sai an rubuta kai maƙaryaci ne, ke maƙaryaciya ce. Ku nisanci ƙarya. Siffa ta biyu, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Akwai wacce bayan ta yi ƙaryar sai ta ƙara da me? Rantsuwa da Allah akan me? Ƙarya. Wannan siffa ce ta munafurci.